Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri. A cikin wannan shiri namu na Muleka Kudu. A yau wannan shiri mun yi tattaki tun daga garin Abuja zuwa garin Lagos. Wannan shiri yana shiga lungu da saƙo na Najeriya gabaki ɗaya domin zaƙulo muhimman mutane wanda sunansa ya shura a duniya, harkan kasuwanci ne da dai sauran al'amura da suka shafi al'umma na ƙasa gabaki ɗaya. A yau wannan shiri mun nasarar shigowa wannan babban kasuwa mai albarka wa Ifeti Junction a garin Lagos, a inda muka samu nasarar tattaunawa da ɗaya daga cikin manyan 'yan kasuwa wanda suke wannan yanki, wanda suke hada-hadan kasuwanci a wannan birni na Lagos, wato Alhaji Umaru Gwamna, Sarkin Zabarmawa Epe. Amma masu kallo da sauraro, za ku sake jin sunansa da matsayinsa daga bakin sa. Ranka daɗe, salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam, hajiya. Hajiya, sunana Umaru Gwamna, Sarkin Zabarmawan garin Ekwai Biso. Ana nufin Ekwai Biso, amma wannan Ekwai Biso yana kunshe da ƙaramar hukuma guda biyar na jihar Lagos.
To ranka daɗe, ga ka ɗan kasuwa kuma ga ka basarake. Masu kallo da sauraro za su so su ji ɗan takaitaccen tarihinka da yadda aka tsunduma cikin wannan harkan kasuwanci a wannan gari na Lagos da kuma inda aka yi aka samu sarauta.
To alhamdulillah, shi wannan na taso daga murya so na taso daga, an haife ni a garin Matabare cikin lokacin ƙaramin hukumar Binji. Na fara girma a nan, sai na fara harkar kiwon shanu. Da yake ko da ni tashi a gidanmu na iske babana yana harkar kiwon shanu da harkar noma. To daga nan mu kuma da yake yaranta mun ka shawa za mu taho garin Lagos. Da mun ka taho garin Lagos kuma Allah ya sa kuma har yanzu mun ka zo mun ka shiga cikin harkar dabbobi. Muna sana'a harkar raguna da shanu har yanzu, har yau har gobe sana'ar da muke yi kenan.
Ranka ya daɗe, wa'annan dabbobi da kuke sana'ansu, wato kamar ko shanu ne, raguna ne, tinkiyoyi da dai sauransu, daga wasu yankuna ne ake kawo su wannan jiha na Lagos?
Muna ɗaukowa daga Sokoto State, kamar irin kasuwan mai abin ga Dodoru, Akida, Tangaza, su Gande haka. Sannan muna zuwa Katsina, kamar irin su Mai Aduwa, irin su Keranki. Abin ga kuma muna zuwa Adamawa, kamar irin su Gurori, muna kasuwanci, muna ɗauko muna kawo nan gaba. Domin mu ma mun ka tona mu sa a kasuwa mu kasa mu sayar, mu nema abin da mun ka ba iyalanmu.
Akalla a kasara a wannan babban kasuwa naku mai albarka, a kullum daga yankin arewacin Najeriya zuwa nan yankin kudu, mota nawa yake shigowa na wa'annan dabbobi?
A nan kasuwar mu kadai ko a yankin mu gaba?
A nan Kasuwan ku kaɗai.
Eh to gaskiya a yanzu da yake yanayin kasuwar ya canza, duk sati muna iya samu kamar tirela huɗu biyar haka wanda za su sauka a nan ga. Saboda kasuwan ya canza. Kaga da muna samu kamar tirela shida, bakwai zuwa takwas duk sati. Amma da yake nan yankin ya canza, abubuwan sun canza, kuma kasuwanni an da daga buɗe kasuwa kamar irin nan Kara Ibeju, Eleseko, duka ga kasuwanni dai sun kai guda biyar daga nan zuwa Aja. To duk da duk nan muke, duk nan ake. To da yake harkoki kaga wasu su ma sun buɗa sun koma can. To shi yasa abun ya ɗan tirelolin sun kaɗan rage, in sun ka zo za su wuce su je can gaba su sauke.
Wani irin ƙalubale ake fuskanta wurin shigowa da wannan dabbobi daga arewaci zuwa kudancin Najeriya?
Kai, ƙalubale kan akwai sosai. Kaga kin ga kamar misali, in mutum ya ɗauka dabbobi a wurinmu, in an kai lodi har ka shiga ka wuce mina na naka cewa Neja ba wani matsala. Amma daga Neja zuwa Lagos nan ne wani bi za ka ga an samu hatsaniya tsakaninmu da masu tare hanya, suke suna karɓar rabano, suna damun mutanenmu sosai. Wasu ma ba wai akan ka'ida na suke yi ba, suna dai tare mutanenmu ne saboda su zalunce su. To abin yana damun mu sosai ba ƙarami ba. Shi ne babban matsalar mu wanda muke samu na nan ga. Amma kaya in sun riga sun ka taho nan ga, to ba mu da wani matsala, ba mu da wani case da kowa. Kahin dai su zo nan shine muke da matsala da mutane a hanya.
Akan wannan ƙalubale, wani irin gudunmawa shugabanninku na masu fatauci suke ba ku, irin su Alhaji Tahir da dai sauransu?
Eh to, shugabanninmu Kamar irin wayan da muke ƙungiya guda da su, muna communicate da su, suna ba da gudunmawa. Domin a kaina ma nan yanzu duk kayan da sun ka shigo boundary ɗin Lagos, inda har sun ka shigo boundary Lagos mota ya samu matsala, to akan kira na nan take, zan zo wurin nan in ga an yi abin da ya dace. Kuma muna zuwa wurin, insha Allah za a samu fahimta. Haka ne kamar yan uwanmu da Ogun State, Oyo State, duk kayanmu in sun ka shigo wurin nan mun ka samu matsala, muna kiransu, za su zo nan take su ma su yi abin da ya dace, sai ga an samu matsala tsakanin mutanenmu da kabilun da suna tare mana motoci.
Akwai wani gudunmuwa da ministan kasuwanci na Najeriya yake baku akan wannan harka naku na hada-hadan dabbobi?
Eto, ko yana basuwa, mu dai ba mu da labari. Domin kin ga abin da ba ka yi magana da mutum face to face, wani na ka yi, ba ka cewa ba ka yi, ba ka cewa ba yi. Amma dai ko dai yana yi, mu ba mu da wannan labari. Domin ba a taɓa ce mana ga abin da minista ya yi mana ba. Ba mu da wannan labari mu da annan, ko ba gaskiya ba? Amma wayanda ya sama, kilan shi suna zuwa suna gani ne yana yi musu. Amma dai mu ba mu da wannan bayani, ba mu da shi, ba a taɓa yi mana ba, ba a taɓa kawo mana ma labari ba, insha Allah.
Menene yake jawo hauhawan farashin dabbobi a kasuwanninmu?
Eto, abinda ka jawo kaya suna hawa abu ne da zamani ya zo da shi. Misali, in kin diba yau kasa kuɗinmu na Najeriya, kuɗin ya yi low sosai. Ban mancewa tun 2002 ina Togo. Lokacin nan in na ba da 500 na Najeriya ce a bani kuɗin Ghana cedi, za a bani Ghana kamar 20,000 da wani abu. To abin da ya bani mamaki, bana na zo Ghana, sai na iske sai na ba da naira 100,000 sannan a bani 1,000 ne, cedi 1,000. Abin ya bani mamaki. Duk maganar ga da na kai miki bai kai shekara 20 ba. Lokacin nan idan na ba da naira 500 sai an ban, sai na rasa ma inda zan sa cedi a aljihu. Sai ga shi shekaran jiya da na zo Ghana, sai na ƙirga naira 100,000 kas na Najeriya in ba su sannan a bani cedi 1,000. To kin ga wannan abun, duk matsaloli da muke fuskanta a nan dai gare mu, a nan ne matsalar take. Dole duk mai sayayya a can ya kawo nan, dole ne in ka zo za ka yi lissafi. Shin kayan ga in ka saishe su za ka hita, nawa za ka sai da su ka hita? Nawa za ka sai da ka cire kuɗin mota ka samu riba, kai ma ka samu na abinci. To abubuwan da ke faruwa, amma kin san mutane da yawa mu ba mu da wannan lissafi. Don yanzu lissafin ga da na baki, ni kan kaina ba don na zo na gani ba. Kin ga an ka faɗa min sai dai in ce an faɗa min. To ni na zo ne na gani. Abin ya canza. Kuɗin mu baya da value. Kuɗin Najeriya baya da value ko kaɗan. Kin gane ko? To abin da yake kawo duk wannan matsala kenan. Amma in ba don wannan ba, ban ga abin da adda matsala a Najeriya ba. Lokacin da ni canjin nan, da ni cire naira 10,000, nake a ban cedi zan zo in ci abinci. Akwai wani dattijo sai ya ce min, "A, abinci za ka ci?" Nake awo. Ya ce, "To, yanzu abinci 10,000 nawa za su yi ma?" Nake, "A, nawa za su yi min?" Sai ya ban cedi 100. Nace, "To ni yanzu inda hine to in na ba da 1,500 sai an kawo min abinci kuma a kawo min ruwa ciki." Wallahi mamaki ya dinga yi wannan bawan Allah rana. Kuma ga yadda ni ba da 10,000, cedi 100 an ka bani. To kaga dole, kin ga dole kai, dole abubuwan mu mu samu cikas ga lalurorinmu na nan ga. Tunda ba mu yi sai da wayannan mutane, wayannan ƙasashen. Ba zai taɓa yiwuwa ba, dole sai mu yi da su. To nan ne ake samu wannan abubuwan duk suna samu, muna shiga cikin wannan yanayi. Musamman ma harka ga ta dabbobi. Yanzu in kin dibi dabbobin nan, in mun ka ce na Najeriya da ya za mu sai suwa, abin ba zai yi ba. Dole ne sai mun ɗauko na Niger, ko mu ɗauko na Chadi, ko mu ɗauko na Kamaru. Wannan tabbat ne. Kuma duk wayannan kuɗin su ya hi namu value. To ya za a fito da su ba za a samu bambanci ba? Kin ga dole a samu bambanci ko? To nan ne duk abubuwan nan muna samun matsala da kasuwancin mu.
Alhaji Umaru Gwamna, wani a matsayinka na ɗan kasuwa kuma basarake, wani ƙoƙari kuke yi na daƙule wannan mu'amala da direbobi suke yi na ɗauko dabbobi Da mutane, wani lokaci kaga an samu mummunan hatsari a sakamakon irin wannan cunkoso.
Eto, yanzu haka mu yanzu inda muke lodi, duk inda motocin mu ke lodi, mun sa doka bakin motar mu inda fasinja ne kai ya wuce mutum 10 tirela. Kai ya wuce mutum 10. In kina da wanda ka magana ya san gidan Madi, muna lodi a gidan Madi. In fasinja ya taho, bakin mutum 10 muka sa a tirela ko mutum bakwai. In ya wuce haka nan za mu sauke su saboda irin wannan. Wani lokaci ma akwai wanda zai kiya shi bakin mutum biyar zai ɗauka. Doka dai highest in ka wuce mutum 10, to akwai dokan da an ka shimfiɗa wanda mai wannan mota, jagoran wannan motar, ƙungiya za ta ci shi tara. Yau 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 motocin mu in sun kai lodi, bakin ka'ida muke nan saboda irin wannan lalurorin da muke samu. Domin a bara wannan watan da muke ciki, wanga wata, motar mu ta yi hadari a abin nan, a Makera ta Hajiya. Wallahi ko da ni zo inda motar, mutunan da a kwance sama da mutum 25, kun babu mai kaya cikin motar, duka mutum 25 din babu wanda adda ko dan akuya cikin mota, duk fasinja ne duka. Daga nan na tashi na zo Makera, duk abun da ya kamata ko mutanen nan, ko da na zo an kai su asibiti, wajen asibiti guda huɗu an ka rarraba su duka. Sai da mun ka zo mun ka sallam masu asibitin nan, duk wanda an kawo magani mun ka biya, sannan mun ka ɗauko motoci kuma mun ka ɗauki mutanen ga an ka maishe su gida, saboda wasu sun samu raunuka da yawa. To a wannan lodin ma da aka yi, saboda shi kiyaman da mai muna lodi da shi mun ka haɗu wurin, ni na tasu daga nan, shi kuwa ya tashi da gida, mun ka haɗu. Muce to wannan magana mun faɗai tun da farko, su ma sun ke ba za a koma ɗauka ba, aka ce to kuskure an ka samu. Daga lokacin nan an ka koma mai da wannan dokar, idan dai tirela ya zo, to kai wuce mutum 10 highest ko mutum bakwai. Akan wannan turba na muke har yau har gobe in Allah ya.
Akwai kawo dabbobi kamar irin na sata ko an kaɗa wani garke da sauransu. To ta ya kuke tantance irin wannan matsalolin shi ma?
Eh to, ni yanzu kamar misali, yanzu duk dabban da an ka kawo kasuwan nan, in ban san inda an ka hito da ita ba, ni ba zan bari a saisai ba. A nan kenan inda nake jagoranta ka. Tunda ni ne a jagoran kasuwar. Ko Bayarbe ya kawo kaya na nan ga, in yana so a saisai na ke sai ya zo cikin gari ya kira min wanda ni na sani, sannan in bari yara su sayi. In kuma ni na zan saye, sai na ga wanda na sani, wanda na san cewa tabbat tabbat wannan ba zai cuce ni ba, sannan in bari a sayi. Munan kai da mashin dai, mashin yaro bai wani hito da mashin zai sai su a cikin kasuwan nan, in ba mu san shi ba, ba mu yarda mu sai shi. Nan muka muna bakin ƙoƙarin mu a wannan. Amma kin san wasu kasuwanni, wasu da wannan na suke cin abinci. Kin gane ai? Da wannan abin ne wasu suke rayuwarsu. Shi yasa kin ga ana samun ɗan problem. Abubuwan sun kici sun ci canya. Amma dai mu dai a nan dai koko inda muke lodi, ba wanda ya isa ya sa mana kayan sata a cikin motar mu. Kuma idan ya zo nan mun ka gani, to insha Allah muna ɗaukar mai mataki insha Allah.
Ranka ya daɗe, wani ƙoƙari kuke yi na kauda fasa gulbi a cikin wannan harka naku na hada-hadan dabbobi, tunda ya shafi mahauta da dai sauransu? Akwai mahautan da suke sai da dabba matacce in sun siya.
Eh, wannan insha Allah akwai su, amma dai mu nan ga ko ni na bare da motar nan ta samu accident, abin da a saman motar nan ina gani sama da dabba 400, amma kwata-kwata abin da an ka samu cikin dabbobin nan guda 67, guda 67. Har yanzu ina da bidiyon a wayata. Mu ba mu wannan al'amarin. In mutum dabba ya mutu, komi matsayi ne, in dabba ne ya mutu, in dai har mun tabbatar da ya mutu, to tsakani da Allah mu bai isa da sai nan kasuwan ba. Amma in an ka zo an ka yasuwa, za ka ga Yarbawa sun kikirin da sun zo sun ɗauka. Ko ba haka ba, mutanen ƙasa za su zo da ɗauka, amma wannan mu ba ruwanmu. Amma dai mu saida dai, ko mutum ya dabba ne ya mutu masa ya zo ya saida, ba za mu yarda da wannan ba, kuma shi ma ba zai fara ba.
Don ya san mu ba mu buƙata. Yanzu akwai Yarbawan da za su zo nan ma in abu ya faru, za ka ga sun zo suna ta babu hankuri. To su ana zamani da su, dabba abin ga sai muke mu ɗauke shi mu taimaka da cikin ruwan can. To me amfani suna tare da mu? Can za a ɗauka ma za su tare yara su je su anshi. Ko a je a yara su ɗauka. Ko tun daga nan ga su zo su yi ta roko a ba su. To amma dai mu mu saida dai, mu ba mu yarda da wannan insha Allah.
Yaya zamantakewan ku da al'umman wannan jiha ta garin Lagos?
To wallahi sai in ce miki alhamdulillah. Mu dai nan garin da muke Epe, muna da kyakkyawan fahimta da manyan gari. Duk babban da a garin ga, ni da nake zaune nan ga, babu wanda ban iya shiga gida ne. Babu shi. Babu kuma wanda ban iya magana da shi direct, daga ni sai shi. Babu shi. Shi musamman ma sarkin da annan sarki ya zan kaman babana ne. Shi ya zan kaman babana ne. Don ba zai ma shi sati ko ya kira ni ko ya ƙi a kira ni. Ko yau da sahen ga sai da ya kira ni.
Akwai zamantakewa mai kyau dai kenan.
Akwai zamantakewa mai kyau da fahimtar juna tsakaninmu da mu da su.
To, masha Masu kallo da sauraro, za mu tafi hutun rabin sa'a.
sosai, insha Allah.
Kallo da sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan sabon tasha tamu ta RM Hausa TV, wanda yake nan babban birnin tarayya Abuja, Najeriya. Wannan tasha tamu ta shirya tsaf domin kawo muku shirye-shirye masu ilmantarwa, nishaɗantarwa, faɗakarwa. Daga cikin shirye-shiryenmu akwai Mu Leƙa Kudu da Arewa daga masarautunmu. Siyasan zamani, zamantakewan aure.
Ga ta da kanta za ta wanke ɗanta da hatimin Annabi Suleiman.
Mata a siyasa, mu tattauna, ran shagulgula, noma tushen arziki, matakin nasara, kasuwa gidan hada-hada, tukunya mai daɗi. Wannan shiri na tukunya mai daɗi zai dinga kawo muku girke-girke irin na zamani da na gargajiya masu ɗanɗano kala-kala. Farka mata, wanda zai dinga kawo muku shirye-shirye kala-kala akan sana'o'i na mata iri daban-daban. Labaran RM. Wanda zai dinga kawo muku labarai na gida da wajen Najeriya gabaki ɗaya domin al'umma su ji abubuwan da suke wakana a ƙasa Najeriya da kuma maƙotanmu. Sai filin nishaɗantarwa, inda za ku dinga samun labarai masu daɗi, ɓangaren labaran tatsuniyoyi ne, harkar 'yan Kannywood, wato masu harkar fim. Za ku dinga sauraron mawaƙanmu na gargajiya na da da kuma na zamani yanzu da waƙe-waƙe masu daɗi da gamsarwa daga wannan tasha tamu ta RM Hausa TV, wanda ke babban birnin tarayya Abuja, Najeriya. Samun waɗannan daɗaɗɗen shirye-shiryenmu, to ku dai ku kasance da wannan tasha tamu ta RM Hausa TV, wanda take kan YouTube channel ɗinmu. Mun gode, a sha kallo lafiya. Mu da dawowa. Ranka daɗe, aƙalla a kasara al'umma nawa ne suke ƙarƙashin jagorancinka a wannan kasuwa?
Kai, suna da yawa. Duk al'ummarmu da yankin arewa, ni babu wani ɗan arewan da yake wannan yankin ma, in kin ka ce mashi gwamna, zai ce miki lallai ya sani. Sai dai shi duk wanda ka yi wani dole shi kushe ka saboda harka ta rayuwa. Amma dai na tabbatar miki, ina tabbatar mana da cewa in dai mutumin ɗan arewa ne, kai ko Bayarbe ne, in kin ka samu mutum 10, kin ka ba su labari zaman da nika yi da mutane da jagoranci, mutum takwas duk ina na yi imani da Allah sai sun ce miki wannan mutumin kirki bai zamana da mu akan abin ga. Dan maganan kabilanci ma ni ba a kama ma maganan kabilanci. Kowa ya kai ma in ka kama maganan kabilanci ke a wurin ga da muke zaune ba na uwayen mu ba ne, na wasu kabila ne.
To in ba su so mu zamana mu ci abinci, ai dole sai su kore mu, amma ba su kore mu. Don haka kan ma ku kawo mana magana ta kabilanci, mu yi magana ta tsakaninmu da Allah. Wanda bai da gaskiya mu ce bai da gaskiya, wanda da gaskiya mu ce yana da gaskiya. Kawai mu zama da muke kenan, insha Allah.
Akwai wani shaida ne, ranka daɗe, da ake gane cewa wannan ɗan wannan kasuwa naku ne, saboda halin rayuwa, musamman matasanmu sun fita wani sabga na rikici ko na wani abun dai haka za su iya nunawa?
Eh, sosai. Insha Allah muna da ID card na kasuwa. Duk kasuwancin da muke yi muna da ID card ɗin shi. Muna da ID card ɗin na kasuwa na sayar da raguna, muna da ID card ɗin 'yan scrap, muna da ID card ɗin kuma 'yan mashin okada kenan, muna da ID card ɗin kuma na 'yan marwa. Duka wayannan abubuwan muna da ID card ɗin su.
Duba ga duk wa'annan da kan lissafo, tarin yaranmu ne matasa. Wani ƙoƙari ne kuke yi na daƙule ma'amala da miyagun ƙwayoyi da shiga na banza da tara irin gashi na wanda ba al'adarmu ne na arewacin Najeriya ba?
Thank you. To yanzu dai da kinka shigo nan, kin ga duk yaron da ya taho nan kina ganin shi kai ne babu wannan gashi. Akwai sojojin da muke tare da su. Wani bai mun ga yaro ya taho mana hirya hirya, za mu kira sojojin nan ba tare da ya sani ba. Sai dai yanzu sun riƙe shi, su da kansu za su yi mai aski. Suke to gobe ka koma kara. Kin ga in sun kai mai aski, shi ka faɗa mu dan wani yake to askin nan naka yi aski shi. In an ka gani za a kama ka. Wannan sojoji za su kama mutum su yi ma aski. In abin da ya kamata in an ka koma gaye, mu ce to ba mu son maganin ka nan ga. Muna ma kowar mutum. Akwai yara da yawa wayanda in mun gani su yi wannan su yi wannan, in mun ga sun dame mu, mu za mu ce a kore su, su koma wani wuri. Domin me? Domin mu zamana lafiya da yan uwanmu wayanda muke ƙasar su muke zamana da su a lafiya. Saboda idan sun ka zo sun kai mana wani abu, mu mun yi hankuri, su mai su ba za su yi hankuri ba. Wani zai ɗauki matakin da mu ba zai mana daɗi ba. Shine duk wayannan yara idan muka ga yaro ne wanda bai son zaman lafiya, za mu ce to wane, in ba ka da kuɗin mota ma muna hada ma kuɗin mota, mu saka mota mu ce ka taya ka. Mun samu ire-iren su da dama, ba so guda ba, ba so kai ko bani mun kori yara wurin ga sun kai guda uku masu irin wannan. Ta wani yaro zai to ya ce shi ba uban da ya isa, ya yi ta abubuwa kamar yana ƙauyensu. To nan kun ba haka ba ne, saboda nan muna nan ne in kin diba rayuwar tamu ba ma irin ta da ba ne, saboda an samu canjin yanayi da dama. Gashi ƙasar tamu kowa ya sani ba mu da zaman lafiya.
Rashin tsaro.
Rashin tsaro. Ni kan kaina na yau in zo inda uwata take kwana, ban iya kwana wurin nan. Ita da kanta ka ce min tahe ta yakka, saboda ba mu da tsaro, ba zaman lafiya. Kin ga duk wanda a wannan abubuwa, to zaki zo nan kuma dan Allah dan Annabi, in mutum na da hankali ka ce baka neman zaman lafiya. Eh? Tun mutumin da a arewa yau da arewa, in dai a kawai, in dai a Sokoto kace ko Kabi ko Zamfara ko Katsina ko ma ba wuraren nan kace, in dai a dan arewa kace, to bai kamata ka taho nan ka nemi fada ba. Ko ma ai ma wani abu, ya kamata ka yi hankuri ka bar mu Allah. Tunda mu mun shiga halin da ba mu iya kanmu magani sai dai Allah. To ya kamata duk inda matasan mu suke su yi wannan tunani, duk inda suke nan kudu, to su bar mu Allah, su bar mu Allah zabinta. Don Allah shi ya kawo mana wannan yanayi da da mu mun sani arewa aka gani akwai zaman lafiya sosai. Nan aka gani kamar nan akwai wasu kungiyoyi na meye meye meye. To sai ga nan kudu yau ya sun fi mu kwanciyar hankali 100%. To bancin mu taima matasan mu, mu tai musu abin nan su yi hankuri da zamantakewar da aka yi da mutane. Mu ba mu san abin da za mu ke musu ba. Ba mu da yake ka je ka faɗa, ba mu ce ka je ka nemi rigima. In ma ka to ko an cuce ka ne, za mu ce to idan ba za ka iya ka gaya mana ba, to ka je ka ɗauko ma'aikata, ka je ka kai report, ma'aikata su zo. Muna da ma'aikata da yawa da muke aiki da su, daidai da ma'aikatansu na kasa wanda aka cire da 'yan ofisi da ibile, duka muna amfani da su. Don mutunan kasa in mun ga zai rena mun wayo, su za mu fara kira, mu ce musu to ga wannan, ga abin da ke muna, ba mu jin daɗi haka nan. Su da kansu da ka ba su Ka ce wane ne ko ka nuna kamani ne ko ka faɗi anguwar da suke, to insha Allah su za su nemo shi, kamo shi, kawo shi. To shi yasa muna amfani da wayannan mutane.
Ranka ya daɗe, wai menene bambancin kasuwanci kudu da na arewacin?
Eh, akwai bambanci sosai. Bambanci shine sabo. Bambancin kasuwanci na kudu na arewa shine sabo. Kuma akwai wani abu wanda su mutanen kudu suna yi ma mutanenmu wanda mu a arewa ba mu yi musu haka. Don yanzu dan kudu zai yana iya zuwa nan kasuwa ga ya sai abu, a ce shi ba da lada, shi ke ƙasar uba ne zai ba da lada. To kin ga mu kuma haka ba mu yi haka na arewa. Sannan in mun ka diba, muna da abokanai da mun ka tashi tare muna harka. Su wayanda sun ka tsaya a arewa suna kasuwanci, wani ba ma lebur din mu aka yi magana ba. Don wani in ka ga abin da ya mallaka a gidan da yake, wallahi sai ki yi mamaki. Amma saboda mu mun riga mun saba da nan ga. Yau ni kan kaina yanzu in na zo gida, in na zo arewa yanzu bin kila in ni kahin in yi sati 2, gani nika kamar bisa allura nake.
Saboda sabo.
Saboda sabo. To bambancin kenan. Yau mutane 'yan kasuwa miliyoniya ne wani a arewa, kuma a arewa suke suna kasuwanci. Tunda ba sata na haka ba, kasuwanci na haka. To duk inda Allah ya samu kasuwa albarka, to insha Allah shekaru kaɗan sai an yi mamakin mutumin. In dai aka ce mutum ɗan kasuwa ne, yana kasuwa.
Wannan mu ne ma muke da ɗan arewa shine na ɗaya a duniya.
To kin gani? Yawa, kasuwanci da ko nan Lagos, mu yanzu Lagos nan ga mu maza mun yi mutanen ƙasa kasuwanci. Don su matan su naka kasuwanci. Su mazan nan daga wuya kowa so ya kai ya tashi aikin ofis. Mu kuma kin ga ba mu damu da aikin ofis ba. Mu haida so mu je bakin titi mu kawo zuwar idanu mu yi kasuwancin mu. Ko yanzu wani an ka bashi aiki a kauyen mu abinci, wallahi za ka ga ya bar aikin nan ya tai kudu shi tai nemi kuɗi. Sai lokacin da za a yi barke sosai ka ana gudu, ana komawa can arewa don ka a zo a samu matsala. To kin ji abin da akwai.
Ranka daɗe, wani irin gudunmawa gwamnatin jihar Lagos take baku a wannan babban kasuwa naku mai albarka, ɓangaren tsaro ne da dai sauran al'amura da suka shafi hada-hadan kasuwanci?
Wallahi hajiya, gwamnatin Lagos yana ƙoƙari. Ko ne ɓangare in dai an ka ce ma na 'yan arewa ne, gwamnatin Lagos shina ɗauka mataki nan take, balle ma a ɓangaren tsaro. Amma misali, kin san duk wanda bai zuwa inda mutum ya yi magana da shi, to ba za ki iya gane fatan jikin mutumin nan ba. Sai dole in kina kusa ga mutum, sannan za ki iya gane wanga mutum ne, wani irin mutum ne, fari ne, baki ne, sannan za ki iya ganewa. Amma in don ƙoƙari, duk mutumin da yake miki gwamnatin Lagos bai nan ga ƙoƙari akan arewa, bai san gwamnatin Lagos ba. Ni yanzu a misali, wannan karamar hukumar da kika gani, duk abin da ya daure min da kai, in ni zo local government din na ya faɗai, minti 10 ya yawa.
Alhamdulillah, masha Allah.
Sun walwale wannan matsala insha Allah. In dai tsakaninmu ne da wasu abubuwa, minti 10 ya yawa. Ciyaman da kanta za ta zauna, don yanzu ciyaman da annan mace ce. Ita da kanta za ta ke a kira wayannan mutum sai ta walwale matsalar na wallahi. Balle mu ce abu ne wanda za mu zo inda sarakuna su ba su ma so su yi ana rikici da mu. Ba sa so.
Akwai ƙwaƙƙwaran alaƙa da zamantakewa.
Akwai Kwakwaran alaƙa, kyakkyawan zamantakewa tsakaninmu da mu da su.
To, ranka daɗe, mu dawo dai daga baya akan ƙalubale da direbobi suke fuskanta akan matsalolin rashin kyawun hanya daga arewaci zuwa kudanci. A daidai wannan gaba, wani kira za ka yi ministan sufuri na ƙasa Najeriya? Ko ma da bai ji ba, waɗanda suke jikin shi, mutanenmu su yi mashi wannan bayani.
Hajiya, ministan sufuri duk inda sun ka san muna da matsala, sun hi mu sani.
Duk matsalar mu ta hanyar mota tana Niger State. Matsalar mu ta hanyar mota duka ta kare ne a Niger State. Duk wani hanya da kin bi kuma a Niger State wanda za mu biyo mu shiga kudu, nan ne matsala take. Amma nan kudanci kowane gwamnoninsu za ki ga sun gyara nasu. Da an kai musu complain, za su yi ƙoƙari su gyara bakin nasu, ko da na federal gwamnati ne, sai dai su koma inda federal su yi ƙoƙari su amshi kuɗin su. Ina nan hanyar gada kin ka bi bare can daga Eleko Junction ɗin nan zuwa nan ga sai ku yi awa 3 ko awa 4. Amma dai ranar yan gareji sun ka zo sun ka rufe hanyar nan. Wannan gwamnan Sanwo-Olu wallahi sai da ya zo wurin ya ce to daga yau an ba da aikin hanyar nan. Kuma hanyar nan federal way ne. Federal way ne. Yana zuwa wurin ya ce to in maganar hanya ne, yau ya ba da ya approve na hanyar nan, a kama yin hanyar nan. Kuma haka an kai. Ga nan kuma kowa na gani. Wallahi an ayarwa motoci mutuwa su kai wurin nan, rami ba mai wucewa. Shin ko ga hanya an hada ko? To in mu ne a arewa sai dai da har yanzu muna na haka. Kin gane ko? To shine matsalar da muke sa. In dai matsalar hanya ne, to mu a arewacin Najeriya nan ne muke da matsala da yawa. Na dawo da gida shekarar yau sati na 2 da dawa. Wallahi da yake mota na na hau sai da na zo asibiti.
Saboda wahala.
Tsakanina da Allah. Tsakanina da Allah. Amma kin ga wancan towa da ni da kwanan baya da na zo gida da na to da yake jirgi na hau awa guda ne yana Lagos. Eh? Ban san ma na yi tafiya zuwa arewa ba, ban san ma na dawo ba. Duka duka awa guda mun kai da Sokoto zuwa Lagos. Eh? Nan mun ka taho mun kai juma, ran juma ne mun ka taho. Kuma ko da an kai 12 ina cikin airport. Amma nan garin mun kai juma. Amma da yake mota na, wallahi da ni so sai da nake asibiti.
Ranka daɗe, ai gara da ka bi hanya ka ga matsaloli da ƙalubale da zaga gidajen yari. Wani idan ma ka tambaye shi kawai in aka ce mishi kai kai sai ya ce yes. Bai san yes ba, bai san no ba.
Bai san yes ba, bai san no, ƙwarai.
Ko shi ba laifin da ya ba ya amsa. Wani irin ƙoƙari kuke na fidda irin waɗannan yaran?
Alhamdulillah. Kin tambayo inda ko da yaushe mu matsalar da muke fuskanta kenan. Domin mutum ne bai san da abu ba, kun bai nemi wanda ya sani ba. Kuma ya ce abin nan sai ya yi shi. To ya za a yi ba za a samu matsala ba? Kin gane ko? Yanzu misali akwai shekaran yau ba a yi sati ba an ka kama ma wasu yara mashin mashin da daddare. Su 'yan sandan sun gaya min cewa tun da karhe 11 na dare sun ka kama su, su kuma sun ka ce karhe 8, kuma na san yaran mu karya suke. Ba su kama ka karhe 8. Ba su faɗa mini ba sai da an ka ɗauki masu kan nan an ka kai gudan, sai an ka ɗauki nashi an ka kai shi area command. Sannan sun ka zo sun ka faɗa mini. Ko da na aika a je inda DPO, da an ka zo inda DPO, ko da ba ma sai DPO ba, yana can area command. Ce to wallahi ya kai masu mashin din. Yadda ni zo ni same shi da kaina, ya ce to wane yanzu mashin za a kama sati 2 mashin na hannu ne, ba a zo an faɗa mai ba, kai baka zo. Ni ce to ni ma shekaran yaran nan sun ka faɗa mai. Ya ce to mashin din na wallahi ya riga ya hita hannu ne. Saboda ya riga ya some ta a waje area commander. Kun bai isa ya zo wurin area commander nan ba ya hiddo mashin ɗin nan ba. Tunda shi DPO ne, yana ƙarƙashin area commander. Area commander kuma mace ce. To da muka zo shi na ni kira abokina da aken, ni ce to kaji, kaji, kaji. Sai ya ce to yaro ya zo abin nan. Wallahi mu muka anso mashin ɗin nan. To kin ga mu tsakaninmu da ma'aikata nan dai ƙasar, in mun ka ce ba su yi muna, wallahi karya ne. Duk abin da bai karhin su ba, in mu 'yan arewa mun ka zo mun ka same su, in dai sun ka san ba na criminal case ba ne, wallahi za su saurare mu. Wannan alhamdulillah su ma muna da kyakkyawan fahimta tsakaninmu da mu da su. Don yanzu ko yau a kama abu a DPO in buga mai in ce ranka ya daɗe an kama mai yaro na abu kaza, zai ce wane mine ne aka yaro nan, zai ce a faɗi lamba ko a yi kaza, a yi kaza. Kin ga nan take duk abun da ake ciki zai gaya min. Ni ko abin da ya kamata mu yi za mu yi don a kashe wannan case.
Masha Allah, ranka daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji a wannan gari na Lagos ga masu buƙatan shanu ne, dabbobi ne, raguna ne, akuyoyi, daga bakinka sunan kasuwa da namban waya.
Eto, sunana Umaru Gwamna. Lamba waya na kuma 080 67 50 89 45. Kuma kaya ko Abuja na an ka kira mu an ka ce mu yi supply da rago ko shanu, muna kai. Ko ina ne Najeriya, in dai an ka kira mu an ka ce supply aka so, in dai harka ta ta dabbobi, to za mu ci. Za mu baka farashi, kamar za mu tambaye mutum, a'a ne yanayin da kaka so, na nawa nawa na kaka so, kai za ka gaya mana. In shanu ne, in kace na miliyan 1 ko na miliyan 1 da dubu 200 ko na 800 800 ko na 900 ko na 500 500, mu mun ka san aikin da za mu. To insha Allah in mun ka shirya da kuɗin mota mu komai, za mu zo mu sayi kaya mu kai mahayan da kaka so a kai su, mu sauke su, ka ba mu balance ɗin mu ta yau. Ko ina a Najeriya ko insha Allah.
To masu kallo da sauraro, ga duk masu buƙatan siyan dabbobi, abin da ya shafi shanu ne, rago ne, akuyoyi da dai duk wani abin da ya shafi mu'amala na dabbobi, to za ku iya samun Alhaji Umaru Gwamna a wannan namban waya tashi 080675289.
50 ne, 50. 50.
0806750 89.
Yawa.
Kuma duk a inda kuke a da duk faɗin Najeriya, daga nan jihar Lagos ne, maƙotan jihohi ne, insha Allahu za a kai muku cikin inganci da aminci, kuma za ku iya samun waɗannan dabbobi cikin farashi masu sauƙi bisa amana a duk inda kuke. To kuma next, change the language. Àwọn ará Èkó tẹ́ ń bá fẹ́ ra ẹran màálù ni, akuya ni, gbogbo ẹ̀, ẹ lè pe Alhaji Umaru Gwamna ní nọ́mbà yìí, 080675089. Gbogbo ibi tẹ́ ẹ bá wà, wọ́n bá yín gbé ẹran.
Yorùbá ni ìyá ṣe. Yorùbá ni àlàyé.